Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, ga mu tare da Fadilatu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, babban kwamandan Hisba na jihar Kano, kuma babban mai wa'azi a faɗin Afirka gabaki ɗaya. Malam, muna maka barka da zuwa wannan guri inda ake cewa Jabalan Nur, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke zuwa aka fara saukan masa da wahayi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, ga mu tare da malam, yan uwa, za mu ziyarci, afuwan, akwai Sheikh Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar, wanda babban darakta ne na Hizba, mataimaki kuma na musamman a kwamandan a hukumar Hizba ta jihar Kano. Dakta, muna maka barka da zuwa. Masha Allah, tabarakallah. Sheikh, ga mu mun zo da kai wannan guri. To, akwai ɗan uwa Sheikh Nasir Shith Yaqub, wanda mazauni ne a nan, kuma muna tare da shi, babban limami ne na wani babban masallaci da ke local government ɗin Jama'a a cikin birnin Makka. Malam Nasir.
حياكم الله، بارك الله فيكم.
Akwai Sheikh Ali Bakur, masha Allah, babban malami ne kuma masanin tarihi, talib ne na Daru Hadis, kuma masanin tarihi a cikin garin Makka. Masha Allah, shi ma muna tare da shi a wannan guri mai albarka. Sallim jama'a Sheikh. To, Sheikh dai baya jin Hausa, sai dai a hankali. To, fadilatul Sheikh, ga mu muna tare da kai a daidai wannan lokaci mai albarka, kuma mun san cewa ka zo da abubuwa da dama wanda kafin mu shiga wannan guri na san za ka gaya wa masu sauraron ka a daidai wannan lokaci mai albarka akan abin da ke tafa da mu da kuma irin bayanin da ya kamata a yi don a ƙara sanin wato wahalhalu da kuma irin abin da ke faruwa a zamanin sahaba radwanullahi alaihim.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ta yan uwa, mun gode da ziyafa da karɓar mu da kuka yi hannu biyu da karamci da kuka yi mana wajen amfani da motocinku domin zagayawa da mu cikin birnin Makka, mu ga gurare daban-daban da waɗanda suka shafi tarihi tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kafin ma zuwan Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan abu na biyu, waɗannan gurare da suke cikin garin Makka, kamar yadda malamai suka faɗa, kashi uku ne. Akwai abin da ake kira mashair, wato gurare da suke da alaƙa da ibada. Waɗannan gurare guda 10 ne. Akwai ta kan kanta Ka'aba, akwai Alhajar al-Aswad, akwai Makamu Ibrahim, akwai Hijir Ismail, akwai Bi'ir Zamzam, akwai Safa da Marwa, akwai Muna, akwai Arafat, akwai Muzdalifa, akwai Jamarat. Waɗannan su ne gurare guda 10 waɗanda ayyukan ibada suna da alaƙa da waɗannan gurare. Sannan akwai gurare da kuma guda biyu, waɗannan duwatsu guda biyu, waɗanda su kuma tarihi ne ya kawo su, ba ana ziyartar su ba ne da niyan ibada, sai da niyan gani da ido da kuma itibari da lura da la'akari. Na farko shine wannan dutse da muke jikinsa, wato Jabal Nur. Shi wannan dutse, kamar yadda muka shina, shine inda aka fara yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi da "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq", wanda tun kafin a fara masa wahayi da wata 6 yakan zo wannan guri ya zauna, kamar da Nana Aisha ta faɗa, yakan zo ya kwanaki, in guzurinsa ya ƙare ya dawo ya sake ɗauka ya zo ya kwanaki, har dai kisar da muka shina na zuwan Jibrilu da fara yi masa wahayi. Shi kuma wancan dutse da muka wuce ta kusa da shi, shi kuma shine wato Garu Thaur, shine inda Annabi alaihi salatu wasalam ya fake lokacin da Qurayshawa suka sanya kuɗi da raƙuma guda 100 ga duk wanda ya zo da shi. Bashin sun kai farmaki gidansa ba same shi ba, Allah ya tsare shi. To sai suka sa wannan ja'iza cewa duk wanda ya kawo shi da shi da sai na Abubakar za a ba su kaza. Kuma irin takhattit da aka yi a shirin wannan hijira, kamar yadda kusan mutane shida sun shigo ciki. Na farko akwai shi Annabi alaihi salatu wassalam da Sayyidina Abubakar, wanda su ne ake nema. Sannan kuma akwai Amir bin Fuhaira, da mala ya gaya mana irin rawar da ya taka shi ma. Akwai Abdullahi bin Uraiqit al-Laithi ko al-Daili, shi ma mun ji irin rawar da ya taka. Akwai Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abubakar kai, wanda shine ya dinga kawo musu labaran abin da ke faruwa a ciki. Akwai Asma'u binta Abubakar, wanda ita ce take Zatun Nidaqain, ita ce wacce take yi musu dan abincin da za a yi musu. Har ma kuma dalilin Zatun Nidaqain din shine tana ɗaura bakin wato abin da za a zuba abincin a ciki da fatalar ta yaga fatalar ta biyu ta ɗaure, wanda wannan ne ta samo sunan Zatun Nidaqain ake mata abin nan da shi. To waɗannan duwatsu guda biyu za su nuna maka darasi. Na farko, wannan dutse da muke kusa da shi, Jabal Nur, shine inda Annabi sallallahu alaihi wasallam fara karɓar wahayi. Kaga kenan addini ana fara shi ne da wahayi. Shi yasa Imam Bukhari ce kitabul wahayi, ya buɗe ta kitabul wahayi. Kenan addini dole ya zama da wahayi. Ba a addini da ka ko da son zuciya ko da ra'ayi ko da fahimta, sai kana da wahayi. To wannan zai tuna mana cewa mu koma kan wahayi, mu koma kan Allah ya ce, Annabi ya ce. Musulunci shine wannan. Addinu qala Allahu qala rasuluhu wal ijma'u fajhad fihi. To sannan sai kuma shi wancan dutse, shi kuma yana nuna mana yadda Allah ta'ala yana da iko kamar da ya Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a wajen tafiya hijira sai aka ce tafi da kansa, wanda wannan yake nuna mana takhattit da shiri da tanadi da kintsi, cewa dole mutum ya zama yana da plan, yana da tsari, yana da vision, yana da mission, yana da vision, ya zama a rayuwarsa akwai tsari, akwai plan ɗin da yake domin ya cimma. Kaga dai abubuwa ne gashi za mu iya ɗaukan Sayyidina Abdullahi dan Abubakar a matsayin kamar shine kamar ka ce welfare officer, wanda shine yake ta abin ɗin abinci. Za ka ɗauki Asma'u a matsayin ita ce mai shirya abincin da za a shiga. Za ka iya sa Abdullahi bin abin nan, Abdullahi bin Uraiqitul Laisi, abin nan, Amir bin Fuhaira a matsayin wanda yake zirga-zirga kai musu abinci. Za ka iya ɗaukan Abdullahi bin Abubakar a matsayin mai kai musu labari, kamar information officer. Za ka iya ɗaukan kuma Asma'u a matsayin ita ma wannan ɓangaren. Haka kuma shi wancan Abdullahi bin Uraiqitul Laisi a matsayin wanda yake masanin hanya, wanda shi ya musu jagoranci wajen tafiya, ya san barauniya hanya da za a ba a shiga ba tare da an gamu da matsala ba. Kuma Abubakar Siddiq aka mai kamar bodyguard na kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suke tare. Kuma Allah ya faɗi haka cikin Alƙur'ani, izhuma fil ghar, huma fil ghar iz yaqulu lisa. Dukkan malaman tarihi sun yi ittifaki huma ɗin nan, damirin nan na tasniya, manzon Allah ne da Abubakar, ba wanda ya kasa banin haka. To kaga wannan yana nuna mana mu riƙe musulunci da kyau, mu fahimce shi, mu aiki da shi, mu kuma yi kira zuwa gare shi, musamman mu da muke da ni da Dr. Mujahid, Dr. Aminu Abubakar, an kallafa mana aiki na amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar a hay'ati amr bil ma'ruf a wilayat Kano. To kaga muna da aiki jajajir akan mu ƙara ƙarfafawa mutane riko da musulunci da bin umarni na Allah subhanahu wataala da manzansa.
Kuma inna Allah ma'ana.
To.
Ga kuma inda Allah yake cewa da kansa, inna Allah ma'ana idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Wanda wannan ma'iyya din ba ƙaramin abu ce ba. Annabi Musa lokacin da ya tafi da mutanensa za a je, Fir'auna ya biyo su daga baya, ga ruwa a gabansu, suna so su tsallake, sun kasa tsallakewa. Da ya zo magana cewa inna ma'iya rabbi, Ubangijin kawai yana tare da shi ne shi kadai. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da Sayyidina Abubakar ya ce inna Allah ma'ana. Shi sa Sayyidina Umar yake faɗa da tilkan laila khairun min ali Umar. Wannan daren kawai da Annabi ya yi, Allah ya ce inna Allah ma'ana, tafi Umar, tafi dangin Umar gaba ɗaya. Allah saka da alkhairi.
To, akarmukallahu, idan muka duba muka ga tsakanin cikin garin Makka da wannan gurin da muke a nan a yanzu, kafin mu shiga ciki, tafiya ce doguwar masafa. A duk da lokacin nan babu gidaje, ba titi, ba komi, amma haka Annabi sama yake zuwa ya zo wannan guri. To me za ka ce game da wato mazakuta ko in ce jajircewa ko gwarzantaka da Annabi sama ya nuna a wannan guri, wanda a lokacin da ya zo nan gun sannan babu komi a nan gun, shi kaɗai ya san wannan guri?
Yeah, to kamar yadda Shek ya gaya mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yar alganam. Duk wanda yake kiwo to zai san mantikarsa sosai, zai san jibal, audiyat, duk wasu gurare da suke kewaye da gurin inda ka yi sana'a kiwo. Shi sa watakila hikimar da ta sa Allah ta'ala ya sa annabawa suke fara yin kiwo, saboda su fara sanin halin dabba kafin san halin mutum. Sannan kuma wanda ya haƙuri da dabba zai fi haƙuri da mutane. Sannan kuma nan zai koya maka juriya da tafiya a ƙasa da jurewa wahala. Don mai kiwo ya in ya gabas ya yi kenan, in ya yamma ya yi kenan. Shi sa ga duk masu sana'a kiwo za ka same su da juriya, za ka same su da haƙuri, za ka same su da jajircewa.
Za ka sami su da kafewa, in gaskiya ce za su kafe a kai, amma ba gaskiya ba ce za su kafe a kai. To kaga waɗannan duwatsu, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san dutse dutse, duk duwatsun da suke gurin ya san su saboda yana kiwo a gurin. Sannan kuma mantikarsa ce, ana aka haife shi, ya san gurin, ya san al'ummar, duk wani kwari da lungu da sako. Har ya ce ma na san wani dutse da in na wuce ta gabansa yana yi min sallama. Dutse ne, amma Annabi zai wuce sai ya ce assalamu alaikum, sai ya ce alaikum assalam. Wato ainihin dutse ma ya san manzo Allah tun ba kafin a aiko shi. Akwai duwatsun da suka san wannan annabi ne kuma suka yi masa magana. Wannan mu'ujiza ce daga cikin mu'ujizozi. Kuma zaka ga cewa aiko Annabi Musa lokacin a cikin dutse aka fara yi masa wahayi. Duri Sina ana aka fara masa wahayi. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ga inda aka fara masa wahayi, ga kuma inda ya fake. Kaga wannan ya nuna mana cewa al'ummarsa tana buƙatar jajircewa da tsayawa da kafewa da yin aiki da musulunci hannu biyu. To za mu tsaya a nan, za mu shiga ciki kuma sai mu ɗora insha Allah.
Shikenan.